Shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya yi abin mamaki a wurin bikin birthday. Kowa ya sani irin yadda aka al'adance bikin birthday a nan Najeriya, ana yin shi ne kamar irin yadda ake tara al'umma a kuma yanka kek a kuma taya wanda ya ƙara shekara da murna. Sai dai ta ɓangaren shahararren mawaƙin siyasa Alhaji Dauda Kahutu Rarara ba haka ya kasance ba, ya canza shi, inda shahararren mawaƙin siyasa ya amfani da ranar birthday sa ya bayar da kyaututtukan abinci ga al'umma da dama a ƙauyen Kahutu da yake Ɗanja Local Government a jihar Katsina. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan kai like dan ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya samu ƙarin shekara, inda ya gudanar da bikin birthday sa a ƙauyen garin su da ke Kahutu. Can inda Dauda Kahutu Rarara ya raba kayayyakin abinci da dama ga al'umma kasancewar murnar ƙarin shekara. Idan dai za ku iya tunawa, a duk lokacin da ake birthday za ka ga an yanka kek ne, an kuma yi shi ne a cikin birni ba a karkara ba, inda za a tara al'umma a ci a sha a yi hani'an, sannan a yi farin ciki a wace. Sai dai ta ɓangaren Dauda Kahutu Rarara ba haka abin ya kasance ba. Shahararren mawaƙin ya tanadi kayan abinci kala-kala, inda ya zo ya raba su ga mabukata wanda ke ƙauyen Kahutu a matsayin bikin birthday sa, abin da ya baiwa kowa shawa. Yanzu haka malamai da dama sun yi kira da manya-manyan mutane, idan za su gudanar da bikin birthday to kada su yi shi a cikin hotel, su je a ƙauyen su su gudanar da shi kamar irin yadda shahararren mawaƙin siyasa ya yi, domin a yi koyi da shi. Da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lahiya.